Assalamu alaikum warahmatullah. Da yake muna cikin wani yanayi Najeriya wanda ke da ban tausayi. Wanda Najeriya yanzu ta ɗauko zayi sosai a cikin malamai ma'abuta addini. An samu, kamar yadda kuka ji mai bayani a shekarar jiya a Sultan Bello Masu. An samu wani malami a Kano, Malam Lawal, ya je wurin buga misalai sai ya yi kusakurai kuma manya, da duk kuskuren da zai saka buga misalin kai zamanto wato al'ummar da sun ka san hausarka sun ka gane kayan izgilanci ga annabi su zama wannan yayin muni. Dama izgilanci da makamantan wannan, masu yare aka tambaya al'adarsu, waɗanda a cikinsu an kai wannan ɗumin sai tola ya kuskure. Masu yare su sun kasan zagi, to wallahi zagi na wannan shammata ce. Masu yare su suka san abinsu. Wata ƙasa abinda bai zama zagi ba ko shambata, wata ƙasa ya zama. Wannan Malam Lawal yana ƙoƙarin ya bayyana hadisan da suka zo akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a haiwai aka halal ainaini, mai baki ga idanu ba kamar wanda an kawa kwalli, maktunan mai wanda an kawa kaciya. Ƙoƙarin ya nuna hadisan ba su inganta ba, sai ya saki layi, sai nuna in ma ana neman wanga abu girmama annabi na, to ai ko ƴaƴan tumakai ana haihuwar su da kwalli ne, ko ƴaƴan arna ana haihuwar su da kaciya. Lokacin da mutum zai magana, ya kamata san magana wata ne, maganar Rasulullahi. Sannan waɗancan mutanen da suka yi wannan bayanin, suka yi waɗannan bayanan a littattafansu da waƙoƙi, ba ra'ayinsu ba ne, sun gani ne a rubuce kuma hadisai. Hadisai da malamai da yawa sun rawaito su. Ya sani mai Tirmidhi ya kawo su, ya sani mai Almustadrak ya kawo su, da sauran wasu malaman hadisi. Waɗansu sun raunana, waɗansu kuma sun inganta cewa an yi Annabi sallallahu alaihi wasallam mai kaciya. Hakima mai Al-Mustadrak ya ce riwayoyi tawatar da akhbar akan Annabi sallallahu alaihi, bayanai biyu zo da su. Shi cewa an yi manzo an sama da kaciya, wannan abu ne ingantacce. Cewa an yi manzo Allah sallama kamar an samu kwalli da ido, malamai na maganganu a kan shi. Ko shi wasu malamai sun ji akan hadisin nan hasan na kuma ya inganta. To in Hakimu ya kawo riwaya guda cikin su, ya ce tawatar da labarin hadisai sun zo matsayin mutawatirai, nan kuma ya ce ya inganta, har ma daidai da Zahabi shi da ya dawo ya bi Hakim akan ya yi mana kadi ya inganta da hadisin. Don Allah, ba sai na ta nesa ba, don Allah, tun da haka ne, ko da naka bincike ya bayyana ma cewa hadisin nan ba inganta ba, ya kamata ka ce adalci aka magana, sai ka ce to wasu malamai sun ce sun inganta, wasu sun ce wanga sahihi na, wanga hasan, amma ta ka tsantsan da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ka yi mai ƙarya ko kada ka jingina wani abu gare, ya kamata dai a yi taka tsantsan a bincika abin da inganta a jingina mai, wanda bai inganta ba a yi taka tsantsan kai ne. Sannan malaman da na inganta shi sun yi waɗanda na raunana hadisin da ilimi. Don Allah, ya Hakima zai inganta abu da Zahabi, Sheikh Nasiruddin Albani ya ce bai da ifi, nawa za ku ɗauka? Waye Sheikh Nasiruddin Albani in ana magana Hakim ko Zahabi?
Waɗanda kowane su hafiz nawa wanda ya yi haddace hadisi dubu nawa ga kai ne, duk duniya ta san ta yasi. Sannan wannan zamani guda mun kai da shi yau. Wani wasu malamanmu ne a shekarun shi, eh, wani malamanmu ne a shekaru ne. To ya zai zo saboda yana ya yi karatu nau waɗancan da an da wancan tarin ilimi. Irin mai Tirmizi ya ce hadisi hasanun na hasanun sahihun garibun. A ƙa'ida sai a ce hadisi na yana da hanya guda, amma in ma ya zama hasanun, in ma ya zama sahihun. Waye Abu Isa at-Tirmizi? Ɗalibin Imam Bukhari, ɗalibin al-Imam Bukhari. A bincike na ya ce hadisin nan hasanun sahihun garib. Can hakima mai al-Mustadrak shi kuma da ya zo guda ya ce sahihi na, kuma sahabi ya tabbatar da inganci. A guda kuma ya ce tawatar tana abara. Don Allah ko nan mun ka tsaya in akwai adalci ko ba mu yawata ba, abin da sa zan yawata ba. Ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar almalikiya al-kubra ya yi bayanai sosai na su ba na Idris Gargar, kuma na san ya saki bayanansa ko zai saki. Bai kamata in yawata da waɗannan maganganu akan ɗin da a ciki ba. A shekara tun da haka ta faru, ya kamata mutum ya san irin waɗanda sai inda ma cikin wasu isoshi ne na ƙarya. Shekara suna Albani yana da taraju Albani ya sha ce hadisi da ifi ne, daga baya to ce ya gano lalle ne ya inganta, kuma ya inganta su daga baya dace da baina. To irin wannan za ka yi mana aiki da magana sai a jira waɗancan. Waye shi in ana magana su za a yi tsakani da Allah. Duk mafi yawa da suka tafi akan raunin hadisan da magana ta suka tafi wani. Sannan ana samun wannan tsa'irin malaman hadisi, wannan ya raunana wannan, wanda zai ce wala a'a shi ne. Kuma ana samun wani ce hadisi hanya guda gare, wani ce hadisi hanya biyu gare. Ai haka na akan almadu'atu na Ibn Jauzi. Su yi ɗaya to ya bi shi sosai, ya shi kuma Shaukani ya to ya bi su. Duk ana samun haka ta ɓangaren hadisi. Daga gaskiya bai kamata shi irin wannan magana ba, kuma ya kamata malamai na salafiya da izala tsakanin da Allah su yi adalci ga lalurar. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa khair.
أقرب للتقوى.
Kuma kada ƙiyayya da su mutane su ɗauke ku ku ƙyale shaka adalci, ku yi adalci shi ne alheri kuma shi ne kusa ga tsoron Allah. Zaman suna ƙiyayya da 'yan ɗariƙar Tijjaniya da ko Ƙadiriya ko wasu, kada ya sa tun da 'yan Ƙadiriya ko Tijjaniya na rigima da su su ca su ƙi tsayawa a yi adalci. Kai Mala Lawal ya yi kuskure a wajen abubuwan da ya yi tuba ma Allah, kuma a yi masa ladabi, kila wallahu a'alam an dakatar da karatu na shiga ɗaya ko kuma an yi kaza da dai makamancin abin da zuciyar al'umma za ta saya, kuma wannan na ƙara sa mabiyansu su ƙara taka tsantsan wajen magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma me yasa mafi yawa ga mabiyansu aka cika samun an yi magana a ce sun raina annabi? Me yasa ba a samun irin wannan maganganun ga 'yan ɗariƙa ko kuma waɗansu manyan malaman sauri? Saboda su an shayar da su sanin ma'aiki da matsayinsa da ladabin magana da ma'aiki, karance aikace. Wallahi mutanenmu da yawa suka tsoro in an haihuwar musu ɗa su sanya ma ɗansa suna Muhammad, su ce goya wani abu, ce Muhammadu Nazir ko Muhammadu kaza, saboda in za a kira ne kada ka ce mai yadda za ka ce kai zai to in ka ce kai ka kira wannan suna, suna ganin akwai wani abu a cikin zuciya. Don girman wani an kai haka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato duk abin da ka taba annabi ko ya zo kusa ka taba annabi ta ka tsantsa haka.
A wurin yaƙi, a riwayar Muslim, wani gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya kira wani ya ce ya Abal Qasim, sai manzo Allah ya waiwayo sai ce ba da kai nake ba. Sai annabi ce daga yau ka saki da sannan ba kuma kira kowa daga suna Abul Qasim ba bayan wafatin manzon Allah. Saboda kaga abin yayi kusan shi zama wani abu ke. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam girmama shi akai. Tun da kaga al'umma da mallamai sun ce, Hausawa da kowa sun ce misalin nan bai mai kuskure, wallahi duk mallamin da ya kewaye shi ba mu da magana da zai wadi cewa bai kuskure ba, tun da ba su yi mu fahimta da ganewa ba, kuma ba su yi mu sanin Hausa ba da abin da aka bi tsakani da Allah. Inda magana ingancin hadisi ne ake yi da rauni ne ba na ce a to a zauna akan hadisi ya inganta, ba magana akai ba. Hadisai wannan magana su daban, wannan ya an nemi wannan ko shi kira sai a kira zuwa zauna, amma ana magana ne akan kalmomin da an ke ba su zama ladabi. Ya kawo wuraren da wasu mallamai ne yi irin misalin da ya cikin littafansu cewa Annabi sarzama an ce yana da kaza bai da, in ma yana da kaza yayi kama da kaza, shi kawo ne bai da. Mune mai adalci domin shi ahalus sunna ne, kuma cikin sunna yake, kuma yana kira ga sunna tare da yana da nashi fahimta da ra'ayin shi wanda mu ba sama gare muke ba. A wannan da'awa tamu a Sokoto, da ɗan salafiya da ɗan izala da ɗan Tijjaniya da ɗan ƙadiya da wanda bai kowa, alhamdulillah muna wa kowa adalci, kuma koyi kuskure muna cewa ya kuskure. A nan Sokoto mu muka fara miƙewa akan matsalar Abdul Jabbar. Allah ya ji ƙarshen Malam Umar Azan Dan Bishiya. Abdul Jabbar a da ba kadire ne, Sokotawa kadirawan Shehu ne. Sokoto suka yi tsaye, Abdul Jabbar bai tuwa Sokoto. Wallahi akan Abdul Jabbar ba a yi dai to Sokoto ba, ya ta kaya da mu da su. Babu wata hukuma guda wadda yan Abdul Jabbar ba su yi karata ba. Wurin DSS, wurin kwamishinan yan sanda, majalisar mai arama sarki su kwanan uku muna zama wurin akan mun waɗa abubuwa ne da ba mu yadda ba, ba mu fahimce shi ba. Wallahi muka zo da kasusuwa da koyi a gidan Kabara, Malam Nasu Kabara hima wallah, a gidansa muka haɗa kasusuwan. A da ba su fahimci abin da muke waɗi ba. A nan muka haɗa kasusuwan Aljabara, mu ce minti kaza kaza da ya ci, minti kaza kaza da ya ci, ma'aika babban malaminsa Malamin Kauna sai da ya kira ni akan don me muka ji Abdul Jabbar bai tawa Sokoto, ya ba shi da lallai. Sai da na yi waya da Halima Malam Kadi wallahi akan wanga matsala ta Abdul Jabbar. Allah ya saka masa Sanata Alu Maga ta kaddawa muka da bicin al'ain a lokacin shi ne gwamna. Da ya hana mai tawa sai Abdul Jabbar ya baro ta, yace zai shigo Sokoto lokacin da wa Makka na kaskance walakance, kamar yadda Abu Sufyan baban Muawiya ya shiga Makka, manzo Allah shiga Makka yana walakance kaga ya zagi Abu Sufyan da Muawiya sabon manzo Allah. Kaga wani misali kenan ko na manzo Allah ya saka mai alfarma sarki musulmi Muhammad Sa'ad adama Allah sa'adatu, Allah ya saka masa alheri. Ya iyakacin ƙoƙari na cewa hoho ko yau aka magana Abdul Jabbar zai ce nan wani ba mai da shi ba. Allah ya saka masa sauran malamai da mabincin alkhairi. To amma tare da haka muka yi tsayin daka akai, to yaya zai yi wani shi kuma ya taho yi abin da aka kuskure don an ce ya kuskure a ce a da dalilin ne su yi adalci. Da haka mu muna kira ga gwamnatin Kano ta yi adalci ga wannan matsala. Amma yana da bambanci da matsala Abdul Jabbar. Abdul Jabbar ya zagi sunna, ya ce shi'a ta yi sunna hujja 75%. Kaga ya soke sunnan manzo Allah 75% cikin kashi 100, shi'a adda 75. Abdul Jabbari ya dawo su Anas bin Malik ba cin mutuncin da bai musu ba, su ba hawa ba cin mutuncin da bai musu. Kaga nan ma ga abin da ya faɗa akan Sokoto.
Abdul Jabbar ya dawo ya roshi su Buhari, su Muslim, su Tirmidhi, ya ci zarafin su Ibn al-Arabi ne al-Awasim, kai ba abin da bai ba. Can farko wajen waɗansa da Ibn Taymiyyah a cikin Minhaj ba abin da bai faɗa ba. Don haka in ka bi ta Abdul Jabbar, duk littafin da Allah suna gaba da za ka rusa su, ka ɗauki su gaba ɗaya na wasu bawa ne. Da ko yanzu an gaskiya Abdul Jabbar ya bayyana abu a manuwarsa ba su damu ba, ba matsalar su bace, kuma ba za su hana gwamnati ya yawa. Wannan gaskiya ni ban fahimta ba, kuma ya kuskure shi ba. Ya mutumin da zai zo yana zagin sahabban manzon Allah, ta cin zarafin su, ta faɗan ma manzon Allah sama abin da ba magabatan da na fassara hadisi haka, kuma an sani karara, kuma da ku an kai zaman ga kun ka tabbatar da yayi haka. Eh, sannan wai a kai shi a tsare gidan yari, ka nuna ko su za a yi maka damuwa. Wannan adalci ne? Wai don ɗaya ɗaya daɗa a nuna rewan gana ku kada shi ma a tsare shi, wannan bai dace ba. Irin wanda ya wannan magana, ko tambayar ka aka kana cewa ka jarrar da an ka tsare Abdul Jabbar hayyo ba a koma irin zagin manzon Allah ba da irin kalamun nan Abdul Jabbar, ba a koma taɓa alfarman manzon Allah ba irin abin da Abdul Jabbar ke yi. Sai wanga mutumin din su da shi ma ya sabal sabal baka ko ya faɗi wasu abubuwan da su ma ba su dace ba. To ai tsare mutumin da ke aikata ɓanna abu ne wanda aka gana daga magabata. Mara aminkum munkaran falyughayyirhu, in bai da iko to akwai abin da kai kamar akai mutum gidan yara aji da sannan hayyo shekarun gaba kuma zagin sabai ba da irin aƙidun da bai ida zuwa ba nashi ba a ce nasara ba. To sannan irin waɗanda bayanai nasu su zai kai ga gwamnati da sauran wasu mabiya ne su ce ai to kun gani ko an sake mallaman babu ruwansu, ba su damu ba, ba su yi kaza ba. Ke ma abin da gwamnati ta yi su suna son su nuna gaba ɗaya ba da fahimtar su ba, kuma ba su ma goyi bayan sai an yi ba. Wannan shi ma wannan malamin nasu wannan magana da shi ma ya kuskure. Maɓannaci a hana ɓanna, to a sako shi ya ci gaba da ɓannan kenan, to ni an kai kenan. Wallahi da muƙabala ba ta yi amfani ba, ko da an miye amfanin muƙabala, ko an zuba hujja kowa ya gane wani ba daidai yake ba, kuma wani nan a bashi ci gaba da ya ɓanna tsaye duk umarnin ta. Wannan shi ma gaskiya ba mu ba, kuma ya kuskure. Wannan bisa ga fahimtar mu ce. Da haka gaskiya malam Lawan matsala ta ba guda ce da ta Abdul Jabbar. Ita ta Abdul Jabbar matsala ce ta shi'anci, shi kuma wanda cikin ahlus sunna ne yayi kuskure, yayi abin da ba daidai ba, sai a mai irin ladabin da dace shi kuma ce tuba ma Allah. Ko bayani ne sun kai na yayi kuskure kuma lalle ya janye magana ce, ai wannan da ba za ta kai haka ba, ko ba haka ba. Da kuma muna kira ga al'umma kada a yi tashi hankali, kada a yi fitina, kada a yi rigima, kada a zagi wani malami, kada a ci mutuncin wani malami. Malamai suna da daraja, kada a ci mutuncin wani malami, kada a zagi wani malami, kada a fitina a ko'ina. Wannan a zauna da lafiya, a yi abin da bisa ga adalci. Kuma da wannan kwamiti da muka ga an naɗa a Kano, mu gaskiya alhamdulillah mun aminta da shi, illa ne saboda malamai, kowane malami na cikin wannan kwamiti, kuma mun aminta da wannan kwamiti, illa abin da an muke so Allah ya ba su ikon yin adalci, su kamanta su yi abin da an daidai. Wannan mu shi ne fahimtar mu, kuma mun yarda da wannan kwamiti da aka naɗa. Shi ne sabon wannan da'awa ta mu wasu kasa ko ƴan me kuke, wasu ce shi ko ƴan Tijjaniya kuke, ko ƴan Qadiriyya, ko ƴan Izala, ko ƴan Salafiya, ko ƴan wa. Mun gana an yi ta Abdul Jabbar can ran da bakare kaza kun yi raddi, can ran da wani muka ce a duk wanda a saman gaskiya muna nan za mu faɗi gaskiya, ko ba haka ba? Ba ka fahimta mu kenan. To a nan za mu tsaya. Allah ya kuma zaman lafiya ga mu kasan mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salama.